Alhamdulillahi ala ihsani, wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashkuru. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Wattaqu Allaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A godiya ta tabbata ga Allah, tsira da abinci su ƙara tabbata ga shugabanmu, annabinmu Muhammad salawatu rabbi wassalamu alai, da alayensa da sahabbansa tare da sauran masu bin sunnarsa har zuwa ranar kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi, ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya a wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya. Ma'abota haja da buƙatu daban-daban, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya biya wa kowa hajarsa da buƙatarsa ta alkhairi. Matattu da suka gabata, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, ya musu rahama, ya sanya aljanna makoma gare su tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiya na musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya inganta mana lafiya da abin da lafiya za ta ci. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya kare mu da dukkan sharri, dukkan wani abu da zai zama matsala a rayuwarmu. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya yi mana tsari, ya tabbatar da mu akan ayyuka na ƙwarai. A wannan ƙasa tamu Najeriya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikinta. Matsaloli da damuwoyi da suke damun wannan ƙasa tamu Najeriya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki da agaji ta wajensa subhanahu wa ta'ala, ta inda muke zato da ta inda ba ma zato. A taƙaice, ɗan bayani na zo game da tunasar da 'yan uwa, sannan da kawo waɗansu maganganu wanda babban malaminmu a Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum hafizahullah ya ɗan yi a wata lacca tashi da ya gabatar a jiya kenan. Abin da ya sa na ya ga abin da ya ja hankali na wajen yin waɗannan bayanai shine, daga cikin bayanan da malam ya yi na laccar da suka gabatar a jiya, wadda lacca ɗaya daga cikin laccoci ne da aka fara yi na goron sallah, kuma kamar yadda malam ya ambata, za a yi laccocin kusan guda uku, kuma wannan shine kusan a iya cewa ma an dawo karatu gadan-gadan. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da alkhairi, ya kuma ba wa malam lada, ya biya shi da mafi alkhairin sakamako, shine gidan aljanna. Zuri'arsa Allah ta'ala ya mata albarka. Yana daga cikin abin da malam suka yi wa taken lacca da shine illolin rafkana. Babu shakka malam ya faɗi abubuwa da dama a cikin karatuttukansa wanda idan ka tsaya tsam ka duba al'ummanmu, wallahi zaka ga wannan abin da malam ya faɗa, yadda ka san wani shiri haka, misali yadda ka san kamar shiri ne aka zo kai tsaye aka yi na abin da yake faruwa. So wannan shine bambancin ilimi da rashinsa. Mai ilimi zai zo ya faɗi magana, in ya faɗi maganar kuma zaka ga maganar da ya faɗa haka take. Daga cikin abin da malam ya faɗa na illolin rafkana shine zaka samu mutane gaba ɗaya abin da ya zama wajibi ba shi suke yi ba, wanda ya zama ba wajibin ba shi yake. Yanzu mu dawo misali game da abin da ya shafi kidnapping ɗin mahaifiyar Rarara da aka yi. Kidnapping ɗin da mahaifiyar Rarara da aka yi ba shi ba ne kidnapping na farko. Kusan ko da yaushe ba wata rana da za ta zo ta waye ba tare da an ɗauki wani ko wata ba, ko kuma wasu gungun mutane a wannan ƙasa tamu Najeriya. So amma me mutane sun ƙi mai da hankali su nuna wa gwamnati wannan abun yana ci musu tuwo a ƙwarya, wannan abun ba sa jin daɗin sa, wannan abun ya kamata a ɗauki mataki domin ba za su ci gaba da zama a cikin wannan ƙasƙanci da wulaƙanci ba. Amma in aka samu mutum ɗaya biyu suka yi magana, shikenan an banzatar da lamarin, ba wanda zai ƙara magana a kai.
Akwai last time lokacin da za a yi wani abu na independent ko wani abu mai kama da haka, aka dinga kiran mutane a madadin wannan independent din da za a yi, ku fito, mu fito mu nuna wa gwamnati wannan halin da muke ciki ba ma jin daɗin shi kuma ba ma son shi. Amma mutane suka yi kunnen uwar shegu. So yanzu a daidai wannan lokacin da aka kama ɗaya daga cikin babar mawaƙan 'yan siyasa, gaba ɗaya social media ta kaure da masu yin fatan alheri da masu yin fatan sharri da 'yan ba ruwanmu, kowa. Kuma na san wannan abin da yake faruwa duk waɗannan shugabannin zai je musu. To da fa irin waɗannan abubuwan muke a lokacin da muke cikin wani kunci ko kuma rayuwa ta ƙara mana kunci, da irin waɗannan abubuwan muke muna fitowa muna nuna gwamnati, ba wai a fito a yi mata bore ko a tada hankali ba, a'a, da hanya wadda ta dace, hanya ta salama, hanya ta lalima, ku nuna gwamnati cewa wannan halin da kuke ciki ba kwa jin daɗi. Idan gaba ɗaya kuka raja'a, ita gwamnati fa ta mutane ce fa. Duk abin da gwamnati za ta in mutane ba sa so, ko da ita gwamnatin tana so fa, idan ta ga lalle lalle mutanen ƙasa fa ba sa son wannan abin, zai iya janyo mata matsala. Ƙarshe fa haƙura za ta yi ta bi irin abin da kuke so. To da mutanen mu irin waɗannan abubuwan suke ɗauka su yaɗa wa duniya cewa ba a jin daɗin wannan abin, ba sai ka yi tarzoma ba, a'a, hanya mai sauƙi, ba ta da hankali. Da irin waɗannan hanyoyin fa ake bi wajen isarwa da gwamnati saƙo, wallahi da yanzu ba a cikin wannan halin da muke, wallahi da ko za a shiga wani hali to ba zai kai wannan ba. Amma me? Saboda mutanen Najeriya gaba ɗaya abin da ya shafe su ba shi suke yi ba. Abin da ya kamata su fito su yi magana ba bai shafe su ba, sai wani can abin da bai kamata su fito su yi magana ba, kuma akan shi zaka ga mutane sun raja'a. Haba, wannan wace iri al'umma ce? Ya kamata mutanen mu su samu wayewa, su gane cewa akwai abin da bai kamata a zo ana magana a kansa ba. Akwai abin da ya kamata kowa a haɗa kai a nuna gwamnati wannan abin ba a jin daɗin sa. To wannan fa yana ɗaya daga cikin abin da malam ya tattauna na illolin rafkana fa. Mutanen mu sun rafkana. Daga cikin abin da malam ya faɗa, malam ya ce ko addu'a fa zaka samu mutum ya ce a masa, ba abin da ya shafi kiyama ba ne, abin da ya shafi duniya ne. Wato mutane kawai ne ma suke su zama cewa kawai yanzu a duniya ma kusan akan iya cewa yanzu mutanen da muke rayuwa a cikin su yanzu kusan amma so ake ma a bamba amma disashe hasken wani a ce wannan ya kamata, wannan bai kamata ba, bi ma'ana wannan haramun ne, wannan halal ne. Mutane gaba ɗaya kawai kowa sun za a samu, eh, kawai za a samu, mutane ba su damu da wannan ba. To ko addu'a ka ji mutum yana ma ya ce ka masa, ka taya shi, to zaka ga wani abu ne na duniya. Ba kasafai mutane suka cika zuwa su ce, "Malam, taya ni addu'a in yi kyakkyawan ƙarshe, ko rayuwata ta yi kyau ba, ko ina laifi kaza, taya ni addu'a Allah ta'ala ya shiryar da ni hanya madaidaiciya, kuma ni ma in yi ƙoƙarin in ga cewa na daina." Gaba ɗaya mutane sun tattara rayuwarsu sun ajiye ta a inda bai kamata ba. Wannan wace irin al'umma muke tare muke cikinta? Wace irin al'umma muke cikinta? Fitowa zami mu nuna wayewanmu, mu yi abin da ya kamata, sai ka ga shugabannin nan sun kalle mu, sun ga cewa mun san abin da muke. Amma ko da yaushe mutanen nan suna mana abin da suka ga dama, kuma muna shiru, sai abin da bai cancanta a zo ana magana ba, wai akan shi kuma za a zo a yi magana. Su kansu za su fahimci cewa waɗannan mutanen ba san me suke ba. Yanzu a jiya, in labarin ya inganta, ana magana cewa a jiha ta jihohin kudu za a ƙara buɗe musu, za a ƙara ƙirƙirar wata state guda ɗaya a jihohin kudu fa. Kuma wannan abin in dai ya tabbata za a yi, wallahi ku tsaya ku gani, ku zuba ido ku gani, za ku ga a ƙanƙanin lokaci za a yi wannan abin a gama. Mu wakilanmu na arewa wace tsiya suke mana? Wace tsiya suke mana? Wace rana suke mana? Ba abin da suke mana illa iyaka su je su ɗumama kujera kawai suna zaune. Wata yayi a ba su albashi. Ga ƙananan ma'aikata ana maganar 60,000, 60,000 ana maganar ba za a iya ba su ba. Daga cikin abin da malam ya faɗa, ya ce idan ka ɗauki 60,000, ka ɗauki 60,000 ka ba ma'aikaci, ya ce ƙaramin mudu na shinkafa ana sayar da shi 2,000, tunda su can kusan 'yan gabas ne suna amfani da rabin kwano wanda muke cewa rabin kwano a nan, mu kuma kwano ɗayan mu a can su ne shine kwano biyunsu a can. To ya ce ƙaramin mudu, wannan rabin kwanon da muke magana da shi mu a nan misali a Kano, ya ce ƙaramin mudu ana sayar da shi 2,000 da wani abu. Ya ce to ka faɗa kai da kanka da ka bashi wannan albashin, kwano nawa zai siya? Haba jama'a, za ka samu wani da iyali ko babu iyali a wannan rayuwar 60,000 nawa take? Astagfirullah, 60,000 nawa take? Me za ta ma? Amma a bawa ma'aikaci abin da zai ishe shi ba za a bashi ba.
Mun tura su wakilci, abin da muke so ba shi suke mana ba. Mutanen nan me suke so su mai da mu? Mu kuma mun ƙi wayewa, mun ƙi nuna musu mun san me muke yi. Mun tsaya muna shirme, muna shiga abin da babu ruwanmu, bai dame mu ba. Mutanen nan wakilanmu ne. Irin yadda ake a kudu, idan shugaba ya hau, suna da yarjejeniyar da suke da shi. Idan ya musu abin da ba sa so, za su iya haɗuwa, tunda su suka tura shi, su masa kiranye ya dawo. Mu mutanenmu ba su waye da wannan ba. Sun ɗauka kawai zaɓe ya zo a baka wata taliya, a baka wata menene, me taliya za ta maka? Idan ɗan siyasa ya baka naira miliyan 1, ya zo ya mulke ka shekara 4, wannan miliyan 1 kwana nawa za ta ma a wannan rayuwar da muke ciki ta tsada? Ya kamata mutane su zo su samu wayewa. Abin da ya kamata mutanenmu su fara kenan. Ku nuna wa gwamnati kun san me kuke yi, ba sai kun yi tarzoma ba. Ku nuna kun san me kuke, amma kun tsaya gaba ɗaya kun maida kun yi duhun kai. Haba jama'a, Allah ya datar da mu.